Zai mun ɓannan nan banda mai kuɗi. In ajiye kuɗin ba da iko in ɓoye asiri na. In ajiye kuɗin fita.
Don Allah ki
Eh? Dan da yaron nan yake so iringa ɓata mu. So ike sai na yi ciwon zuciya. Eh? In ajiye ya ɗauka, in ajiye ya ɗauka, shi bai ban ba. Yaron nan Zanaidu isamo ibani, sai kullun yaron nan ya ringa min sata. Ina dalili? Eh? To zan fa fara Allah ya isa. Au. To ƙaraso, ƙaraso, gani. Kuma ka dage. Yanzu tsoro na ma kake ji, kana gudun zuciyata. Ka ƙaraso na ce. Haka ne? Haka ne. Ka je ka kashe. Ka kashe kuɗin?
Ne.
Kuɗin da ka ɗauka a ɗaki.
Wa ce na ɗau kuɗi?
Sai na ma gaya maka. Ritsanin ba in gaya maka. In ba kai ka shiga ka ɗauka ba, waye zai ɗauka?
To kuma me ma da na ɗauka, tun da ni zan zauna da yunwa ne? Ai kuɗin ki kuɗi na ne. Ai bai kamata a ɓoye ba tun da ana jin yunwa.
Ba za a zauna da yunwa ba, da ma abun alheri kake yi. Da ma abun alheri kake yi, da ba haka ba. Biya ni kuɗi na ko kuma maka Allah ya isa gaskiya. Gaskiya.
To ma ni ɗanki ne da ya bayan da zaki da ni. Bayan da zaki da ni, ni ɗanki ne.
Ka dinga ɗauka kenan da girman ka da komai, maimakon ka samo ka bani, baka bani ba, sai dai in ka zo ka ɗauka sosai. To ba ni kuɗi na. Biya na za ka yi.
Kuma kenan. Ai sai dan ban gani ba.
Au ko? Haka ne.
Umma, kwantar da hankalinki, kuɗi suna nan zuwa.
Yaushe?
Kuɗi suna nan zuwa, za su samu da wanda aka ɗauka miki da ma ƙari za a yi miki duk sai a baki. Kwantar da hankalinki umma.
Ko?
Insha Allah.
Ban gana a ƙarba zan ce.
An fara bai ma yabi mai shinkafa.
To.
Ta garin malam.
To ina ruwana? Ni dai kamun kuɗi na. Kaji kar kuma ka ƙaran ajiye kuɗi ka zo ka ɗauka.
Bayan a bada rancen ma har an bai yabi ta garin malam mai shinkafa, an bata ita ma. Ai ta kan uwarsa ya fara yabi mai shinkafa ta garin malam. Ya ne ke kina wani ɓata rai?
To ai sai ka shiga ka ba ta haƙuri.
Ki je ki bata haƙuri. Yanzu na shiga nan yanda ta haƙi iskan nan ba zan je da daɗi ba.
To amma ka san da haka still ka shiga ka ɗaukar mata kuɗi?
To dan me ɗauka laifi?
To ni dai ba zan iya ba, ni ma ɗin ba zan iya ba ta haƙuri ba.
Tunda ba uwarki bace ba za ki iya ba. Ko? Haka ne. Zan iya ba. Kai yanzu in shiga nan. Zai yi ba. Kawai gwaran koma wajen yabi mai shinkafa ta garin malam.
Mole ga wannan. Wannan ya fi giya.
Sai ka zole ni?
Ba zoliya ba ne.
To ka gaya min me zan yi da shi.
Ka gane wannan? Wannan maganin ƙarfe ne na baka.
To.
Amma kuma yana da haɗarin gaske.
Me hatsarinsa? Gaya mun.
Kaga da kamar ni ne da na bani da mata, zan iya yin sa ba wani abu da zai dame ni.
To ka gaya min mana.
Kai ko kana da mahaifiya, kana da mata, akwai matsala sosai.
Babu. Gaya
Babu dai. To kana jina dokarsa shine idan mace ta yi ma magana, ko budurwa ko matar aure ko babarka ko matarka, idan ta yi ma to ya karye. Amma idan ba wacce maka magana, to wannan ka riga ka, in dai ƙarfe ne, idan kai wannan ka gama to
In dai na wannan ƙarfe ya ratsa ni.
Ka gama.
Za a ga tsiya. An daina mana burgar ƙarfe. Ka san da haka kawai sai dai in zabga kirari.
Kwarai kuwa.
Ba yanka. Amma yanzu haka kawai ma ba zan ma kirarin ba sai na zaro na yanka tukuna. Kai kurin.
Kana zarowa ma ba ta
Kai kurin.
In dai kai yana ce maka.
Eh. A bari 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 tauri ratsa ni ga yadda zan yi da icen nan. Allah wallahi. Allah dan albarkarka, dan shugabancin da kawai shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai ba ni matsala, zai kawo min matsala, zai sa ni a cikin matsala. Allah na roƙe ka dan girman ka, dan darajar da kai shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah abin nan da na sa a gabana na ƙudurin niyya zan yi shi, na kuma so nake nema. Allah duk wanda zai bani matsala akan wannan abin, ko a ina yake ko a nan yake, Allah kar ka ba shi dama. Allah kar ka ba shi dama. Allah kowaye kar ka ba shi dama, dan darajar shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana, rabbana, rabbana Allah, rabbana, rabbana Allah. Allah, mun roƙe ka dan ikonka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
To Allah Ubangiji ya sa daga yau, daga wannan addu'ar shiriya ce ta zo. Allah ya sa ka daina. Dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
To wai shin ma kai mai kuɗi baka taɓa tara mu ba irin wannan. To sai naga kana nan gidan, nan gidan, nan gidan, ko wace ce, akan wane ne, akan wace ce?
Umma. Indo. Indo.
Na'am.
Wannan addu'ar ƙarfinta ma akan ku ne ke da umma.
Ina jin ka.
Abu ne na karɓo shi kwana 3. Kar ku mun magana, kar ku saurare ni.
To.
Yawwa, kar ku ban matsala, don haka na fara da addu'a. Kuma addu'a na riga ne muku da baibai. Kai Janaidu.
Na'am.
Abin da yasa na ce dan na tara mu nan, kai ka zama shaida ne.
Kar a saurare ka.
A to mai kuɗi, abin naka ya zama wannan. Muna murna cewa an zauna an yi addu'a, ka daina harkar kwalaba, shine kuma yanzu zaka tsiro da wani abu. Me yadda zaka yi hadda mahaifiyarka za ta daina kula ka da matarka?
To.
Haba mai kuɗi.
Shine magana.
In ka bullo da wannan, gobe sai ka bullo da wannan, jibi sai ka bullo da wannan.
Anya Lafiya kuwa, lai lafiya ake
Wannan wace irin rayuwa ce?
Lafiya lau.
Wannan wani irin abu ne? Ka gaya mana.
To wai tsaya kai mai kuɗi, menene wani irin siddabar ne ko meye kake tunanin za ka yi da ba mu san shi ba za ka zauna kana wa'annan abin?
Tauri ne.
Tauri. Mai kuɗi, ɗan daba kuma za ka zama. Mai kuɗi, ka bar harkar kwalaba shine aka koma, ka bar giya shine za ka koma daba. Shikenan karnuka za su wadata a garin.
Ga karnuka nan a gada jakai.
Zancen Zancen karnuka kake?
Gidan siyabi.
A je a ruɗe shi ya je ya dafa wa cikin shi wuka.
Ni fa bayan da za ku yi da ni. Kuma na riga na shimfiɗa ni dai ga doka ta nan. Kuma na yi muku kankat ne muku da baibayi dan na haɗa ku da babban bango.
To gaskiya ni in ma babu ruwana. Kin gama ni tafiya ta. Abin da ya same ka kar a sani a ciki. Ka wanda yi min zancen. Yawwa.
Yanzu tafiya za ka yi?
Tafiya zan yi umma, dan me zan shiga harkar ɗan daba? Ɗan daba me za a yi da shi ɗan daba? Ya bar giya ya koma daba.
Ɗan daba ma ake bahi ofis?
A'a, ba a bashi ofis.
Ana bahi ofis.
Za ka je ka kashe kanka.
Shugaban wannan tace-tacen ai ɗan daba mai lafiya.
To ni ban yadda ba. In dai ni na haife ka na ce maka ba za ka yi daban nan ba, ba za ka yi daban nan ba, in za ka dawo kan hanya malantanka ta wanda ka sani ta Qur'ani ka dawo. Ka ji ko?
Ni dai kan fara dai ban matsala.
A'a.
Kuma addu'a na riga na tura ta.
A'a, zancen addu'a bai turu ba. Bai turu ba, ba da ni ake wannan magana ba, ba ni ba daba. Ba kai ma ba daba. In dai ni na haife ka. Me ya same ki? Me ya faru? Menene?
Umma, ni gaskiya ba zan iya kwana 3 baya gidan nan ba.
Tafiya i?
Cewa i wai dan kar mu masa magana wai zai bar gidan nan.
Akan me?
Umma, kawai zan tafi gidanmu, in ya so bayan kwana 3 sai in dawo, tunda dai maganin tauri ya fi mu a gurin shi.
To abin da zan gaya maki yanzu, in kika taka kika fita, tun da shi ya yi watsi da hakkin aure, to ke karki yadda ki, kin ji ko? Allah zai fushi da ke idan kika fita ba tare da ya baki izini ba, ba tare da saninsa ba. Yanda Allah ya ɗora maki haƙuri, kina haƙuri da mu da ni da shi, ki ci gaba. Mu shaida ne, Allah na ji na gani kuma ina kallon ki, zai baki lada. Kin ji ko? Kuma zancen tauri, wai shin ina igaji taurin nan? Wannan taurin a ina igada? Ina ce baban shi yawo ike da dankali a walbaro ike sayarwa, sai fa ya dasa dankalin nan, dankali in yi sannan ya ɗauka i ringa bi layi layi. Manomi ne, don haka sai ya zo, in ya zo ina nan zai zo. Ya haƙuri, ya haƙuri. Kin haƙura? To ɗan min dariya. Yawa, ya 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 ya. To je ki ɗan min kalacin abinci, kin ji?